ba su samu abin da suka so. Wahala ce za a ta yi. To jama'a, ku ji tsoron Allah. Duk abin da za ku yi, ku tambayi malamai na gaskiya. Wanda kun ga ɗan duniya, magana duniya ita ɗaya an gaba ne, mi zai samu, ku rabi da shi. Ku yi makan ku nasiha, ku yi makan ku nasiha, ku yi abin da Allah ya umarce ku don ku kare imaninku. Allah ya ce subhanahu wata'ala, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Sannan kuma Allah ya ce, wa ma umiru illa liya'budullah.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Wa ma umiru yana magana ga musulmin da suka gabata da kuma mu gaba ɗaya, ce wa ma umiru, ba umarce su ba, illa liya abudullah, sai don su bauta wa Allah shi kaɗai. Abinda aka ce bauta Allah, aikata abinda Allah ya umarni da shi da nisanta abinda Allah ya hani gare shi. To ba umarce su ba illa liya abudullah, sai don su bauta wa Allah mukhlisin lahu addini, suna ikhlasi addini gare shi. Jama'a, abinda kun ka sa addini na kasuwanci daban, wanda ya kasa kaya ne ya hwaki, wannan bai da kuɗi na ya zo ya sayar, in bai wuce haddin shari'a ba, in bai tsananta wa mutane bai da laifi. In ko ya tsananta, annabi ya ce wanda ya tsananta ma al'ummata, Allahumma fashquq alaihi, Allah ka tsananta mai. Amma in bai tsananta ba, ba ya da laifi. Manomi ya gyara gona ta yayi zaune ya faki, ma'aikaci ya yi ta ofis ya yi aiki ne ya dawo, wannan duka sana'a ce. Amma abinda aka ce addini na, ya ku jama'a, Allah ya umarce ku ku yi saboda shi shi kadai. Ko a baka kuɗi ko ka a baka kuɗi, bautawa Allah. Ko ka samu kuɗi ko ka samu kuɗi, bautawa Allah. Allah subhanahu wata'ala shi yayi ka. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi badani ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan misla dhalik, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, thumma yursalu ilayhi al-malaku fayanfukhu fihi ar-ruha wa yu'maru bi arba'i kalimatin: awwalan bi katabi rizqihi, thaniyan wa ajalihi, thalithan wa amalihi, rabi'an wa shaqiyyun am sa'idun. Lalle ɗayan ku ana tara halitta uwatai, halitta ta cikin cikin uwatai, kwana 40 yana maniyi, kwana 40 yana jini, kwana 40 yana tsoka, sannan a aiko mala'ika ya busa masa rai. In ai ya busa masa rai, fa yi umaru bi arba'i kalimatin, mala'ikat Allah zai bashi umarni da kalmomi guda huɗu. Na farko, bi katabi rizqihi, ya rubuta arziki ne. Ku bi Allah, babu abin da ka rage wani arzikin ku. Ka bar tunanin in na yi kaza ai ba samun kuɗi, ai in ba rashin gaskiya ni ba ban samun kuɗi. Wallahi waɗanga wanga lokaci da ake ciki, duk wanda ka bari ya shiga gabanka, wallahi ba ka gane komi. Ku bar wannan tunani. Kowannen ku an rubuta bi katibi rizqi, abin na farko da an ka busa mai rai, arziki ne an ka fara rubutawa. Arzikin nan naka da duniya da lahira da bisa da ƙasa ba mai iya hana shi, Allah ya ce a rubuta shi. Sannan wa ajalihi, da ajali ne, ba mai iya kashe ka in ba Allah ba. Sannan wa amali, da aiki ne, aikin da zai aikatawa. Sannan wa shaqiyun, da makoma tai, shaqi an ka rubuta shi ko sa'idi, dan wuta ko dan aljanna. To jama'a, ku riƙa lura da wannan, kowanku ya kwatanta, kowanku ya kwatanta. Ajmilu fi dalabin rizqi, ku kyautace wajen neman arziki. Ɗayan ku bai mutuwa hatta ya kammala rizqahu, sai ya kammala arziki ne. Saboda haka Allah bai umarce ku da komi ba illa liya abuduhu, illa liya abudullah mukhlisina lahu din, hunafa'a, su karkata ga Allah shi kadai, su bar kowa, duk wanda ya saba ma Allah su aje shi gehe. Ba kasuwanci na ba, kasuwanci ida kahiri da musulmi, kasuwanci ida kahiri da musulmi. Amma addininka bautawa Allah shi shi kadai. Hunafa'a wa yuqimu sala, sannan su tsaye da sallah, wa yutu zakat, su ba da zakka, wa zalika dinu qayyima, wannan shine addini wanda a madaidaici. Abinda kun ka sa addini ne, malamai sun yi ta faɗa muku, kuma kun ka sani, ku yi shi saboda Allah.
Allah ya ce man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha.
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون.
Ulaika.
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Allah ya ce man kana yuridu alhayata ad-dunya, duk wanda ka ibada ya ce shi mai addini na, amma yana so ya karkata addini wajen bida kuɗi, ci da addini kenan, wanda tun cikin Ahalari kun karanta, ci yana lissahin haram, ya ce wa akalu biddini, ya ce ci da addini, mutum ya yi amfani da addini don ya samu kuɗi, ya yi amfani da addini don ya samu duniya. Ba yana nuna addini tsakani ne da Allah, ba addini ya kani ba, duniyar nan ta ka gani ga ta nan gaba gare mu, adda mutane, mu adda kaza, mu adda jama'a, mu adda menene. Allah ya ce to man kana yuridul hayatad duniya, wanda ya zama rayuwar duniya ya nuhi, wa zinataha da ƙawarta, kayayyakin jin daɗin duniya, su ya bida da ayyukan gada yake na addini. Yuridu hayatad duniya wa zinataha, Allah ya ce nuwaffi ilaihim a amalahum fiha, za mu cika musu ayyukan da mun ga dama cikin su, cikin duniya. Wa biya la yubkhasuna, ba a rage musu komi cikin abin nan da an ka rubuta, ba ƙari za a yi musu ba. Don mutum ya zama kahiri ba wai kuɗi zai samu ba. Don mutum ya yi kafirci, kan mutum ya ce bari in tai wurin masu tsayi, ba ka ƙara komi banda lalacewa, komi ba ka ƙara banda lalacewa. Saboda haka waccan ayat ta ce man kana yuridu al-ajila.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Man kana yuridu al-ajilata, duk wanda ya zama mai gaggawa yaka nuhi duniya, amma da suna addini yaka yi, wato ya hatil duniya biddini, kamar wani hadisi ya ce yana farautar duniya amma da suna addini. Mutum ya taho wurin da mutane sun kasan shi don addini, ya kama farautar duniya wurin nan. Allah ya ce to kashi zaton ba mu gane ba, kakkai zaton Allah bai gane ba, ya gane, kuma kakkai zaton ƙyale ka zai yi. Inna Allah yumhilu wa la yuhmilu. Hakika Allah na jinkiri amma bai barin abin da ya ce bai banza da shi. Duk abin da Allah ya ce zai yi sai ya yi shi komi dadewa. Ka ba gana an jinkirta maka, kai malami ne, kai mai kuɗi ne, kai mai mulki na, kai limami na, kai shugaba ne, kada ka yi zaton Allah na barinka. Inna Allah yumhilu, lalle Allah na jinkiri, amma wala yuhmilu, ba ya banza da abin da duka ce yayi, abin da duk ya ce maka zai yi sai yayi shi. Kuma man fa'ala ma sha laqiya ma sa'a ya jama'a, duk wanda ka yi abin da ya ga dama zai game da abin da zai barna mai rai. Kuna gani ga mutane nan masu amfani da suna addini suna farautar duniya, wa kun ka ga ya gama lahiya? Birnin Kebbi ta muke ciki, wani na kun ka ga ya gama lahiya? Duk ku dibe su gani, wa kun ka ga ya gama lahiya? To ko ku kun kai amfani da wannan ba ku gama lahiya. Saboda haka ku yi tohili ku bauta wa Allah, ku ban magudi da suna addini don ku samu buƙatar duniya. Wanda ya zama duniya yaka nihi, man kana yuridul ajilata ajjalna lahu biya ma nasha'u. Wanda duniya ya kaso mai gaggawa, to za mu gaggauta mai abin da mun ka ga dama, ba wai dole a bashi duk abin da ya kaso ba. Idan yanzu ka tahi kai yana haka, wato kudu maso gabas, ka shiga ciki ka gani, ka ga mutane ga sunan ba su ma san wani abu ba, ko sallah ma ba ai, in an kai sallah garka su konewa suka yi, amma ga sunan wani wando ne hadda da shi. Don ka san kahirci bai ba da arziki, ko ka kafirci bai ba da arziki. A wani wuri na tahi wani wuri, nigga an ka taho da gari, Garin kwaki an ka ɗauko shi da wajen Legas, an ka taho da shi wani wuri. Ya so so ni ga ana da gudu aka hawa bisa mota ana da maka ana ta maka wai ya kama. Inda kahirci ka ba da arziki ko cin gari ba su yi. Don sai ka shiga ka ga gidaje, kana wani wuri kana shiga gida 100 baka ga gidan da ko musulmi guda ciki ba. To ku kama kanku, ku bauta mai ya baku abinci, ku bauta mai ya baku kuɗi, ku bauta mai ya baku tsaro, ku bauta mai ya ɗaukaka ku, ku yi abin da ya ce ya baku abin da ya ce. Aufu bi ahadi ufi bi ahadikum.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Allah ya ce aufu bi ahadi, ku cika da alƙawari na, ufi bi ahadikum, in cika da alƙawarin ku. Ku yi abin da ya sa ku, shi ba ku abin da ya muku alƙawari. Wa iyaya farhabun, ni ɗin nan ku ji tsoro na. In an ce tsoron Allah, mutum ya yi abin da Allah ya ce gwargwadon wanda ya ka iyawa. Kowanku ya yi abin ƙwarai ya san ya yi abin ƙwarai. Wanda duk ko ya yi mara kyau ya san ya yi mara kyau. Saboda haka duk wanda ya zama yuridu ajilata, mai gaggawa yaka nema, ajjalna lahu fiha ma nasha. Za mu gaggauta mai, amma abin da mun ka ga dama ba abin da ya kaso ba. Kuma liman nuridu, ga wanda mun ka so mu ƙara ba, mu ba abin da yawa. Wanda mun ka ga dama shi za mu ba, wanda ba mu ga dama ba, ba za mu ba shi ba. Summa ja'alna lahu jahannama yaslaha mad'uman madhura. Sannan mu sanya mai jahannama ya zama cikin ta madhamuman, abin zargi, madahuran, abin korewa ga rahamar Allah. Amma waman
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Wa man arada al-akhirata, wanda tsakani ne da Allah, sallar da ya kai Allah ya kanu da ita, wa'azin da ya kai Allah ya kanu da shi, makaranta da yaka karantarwa Allah ya kanu da ita, abubuwan da yaka jagoranci na addini Allah ya kanuhi. Man kana yuridu al-akhirata wa sa'ala sa'yaha, wanda lahira ya kaso kuma ya aiki irin na lahira. Waɗanga ayyuka da na faɗi ba su ɗaya na ba. Duk aiki, duk rayuwar mutum gaba ɗaya aiki ne na aiki ne. To wanda ka yi aikin nan saboda Allah, wanda Allah ya ce gwargwadon wanda yaka iyawa, wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'minun, yana mai imani. Wa ulaika, Allah ya ce waɗanga kana sa'ayuhum mashkura, waɗanga aikin su ya zan aiki na abin godiya. Allah ya ce can cikin wata aya, man amila salihan min dhakarin aw unsa.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Allah saboda rahama ce da taimako ne ga musulmi, in musulmi ya yi aikin ƙwarai, jinga biyu aka biya ne. A biya shi nan duniya ya ci daɗi ne wa da kahire sun ka ci nasu, shi ma ya ci nashi, kuma a te lahira a kuma biya ne da aljanna. Allah ya ce man amila salihan, duk wanda ya aiki na ƙwarai. Jama'a ku dibi ayyukan ƙwarai, al'amal salih, aiki na ƙwarai shine abin nan, shine aikin da an ka yi daidai da sunna, kuma an ka yi shi dan Allah. Bisa ga ƙa'ida abin na man kana yarju liqa rabbi fala amal.
ومن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Wanda ya kasance man kana yarju liqa rabbihi, duk wanda ka son ya gamu da Allah ne tare da alheri, lahiya lau, yana tsoron gamuwa da Ubangiji ne, to fa ya amal amala saliha, shi aiki na ƙwarai. Abinda aiki na ƙwarai wanda ya daidai da shari'a. Fali amala amalan salihan na biyu, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kashi hada kowa da ibada Ubangiji ne. Yadda ka san kake yin sallah, ka ce saboda Allah ka kai kowane aikin ibada kai shi saboda Allah. Kowane aikin ibada kai shi saboda Allah.
Idan Allah da kai ne ya ga dama sai shi baka alheri. Kowannen wuri da kai ibada, ko wani wuri na daban, inda dai duk ya ga dama, shi adda sama, shi adda ƙasa. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ard.
Lillahi ma fi samawati wa ma fil ard.
Lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Duk abin da a cikin sama bakwai da ƙasa na Allah na, yana iya kawo maka shi kowane gehe. Saboda haka man amila salihan, wanda ya aiki na ƙwarai, min zakarin, cikin maza, au untha, ko cikin mata, kuma lokacin da ya aiki wa huwa mu'min, ya yi imani da Allah saboda Allah ya yi, to wanda duk ya yi haka nan, man amila salihan min dhakarin aw unsa wa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, wallahi sai mun raya shi rayuwa mai kyau, mu bashi abinci mai kyau, mu bashi sutura mai kyau, mu bashi wurin kwana mai kyau, mu bashi abin hawa mai kyau, mu bashi lahiya, mu bashi tsaro. Amma wanda ya aiki na ƙwarai fa, wanda ya aiki na ƙwarai fa, Allah ya ce kuma bayan haka nan ranar kiyama wala najziyannahum, kuma wallahi za mu saka musu da ajrahum, sakamakon su, lada aikin su, bi ahsani ma kanu ya'maluna. Ko aiki na sun kauce mun ba su ladar da ta yi ta yawa lahira bayan waga sakamako nan da duniya. Jama'a, ku tsarkake ayyukanku. Jama'a, duniyan nan tana ruɗin mu, duniyan nan tana ruɗin mu, bata bar malamai ba, ta bar almajirai ba. Mutum ya tara mutane yana kiransu zuwa garai, mutum ya taya an shi kwangila ta mutane, mutane ba su sani ba, da suna addini ya yi ƙoƙari ya halaka mutane. Jama'a, ku ji tsoron Allah. Jama'a, ku ji tsoron Allah. Allah yana ganin ku, duk abin da kuke yi babu abin da bai gani. Duk abin da kuka yi yana gani kuma ya sani. Saboda haka da 'yan duniyar da 'yan lahira, masu yi don duniya da masu yi don lahira, kullan numiddu.
Kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzura.
Allah ya ce kullan numiddu, kowanne da mutanen gana ƙwarai waɗanda ka aikin ƙwarai kuma saboda Allah, da waɗanda da ka aikin ƙwarai saboda mutane su ba su kuɗi. Ya ce kowanne muna bashi, ha'ula'i wa'yancan na Allah ɗin, wa ha'ula'i da waɗanga na shaiɗan. Ya ce kullum numiddu ha'ula'i wa ha'ula, kowanne muna bashi min ada'i rabbika, daga kyautar Allah Ubangijinka. Wa ma kana ada'u rabbika mahzura, kyautar Allah Ubangijinka ba haramu, ba a haramta ta, ba a haramta ta ga mutane, ana ba kowa gwargwado abin da ya kamata da shi. Jama'a, ku ji tsoron Allah. Jama'a, ku zama wakilan Allah. Jama'a, ku zama wakilan Allah. Jama'a, ku fake addinin Allah. Jama'a, ku taimaki addinin Allah. Jama'a, ku yi saboda Allah. Allah duk inda kuke ya san ku, ko ina kuke ya san ku. Jama'a, ku bai yaudara. Jama'a, ku baccin amana. Jama'a, ku bar ƙarya. Jama'a, ku faɗi gaskiya. Minal mu'minina rijalun sadaqu.
Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila.
Allah ya ce minal mu'minina rijalun, cikin mu'minai akwai maza ma'aminta, akwai mutanen kirki fa. Allah ya ce mutanen kirki fa akwai su fa, wa'inda in sun ka faɗi magana bakin gaske suke faɗi. Mutum bai zama mumini sai ya zama abin da ya ka faɗi da baki ne ya yi muwafaka da abin da zuciya ta yi ta ƙudurta. Sai ya zama abin da zuciya ta yi ta ƙudurta ya yi daidai da abin da baki ne ka faɗi. Duk wanda ka zannawa cikin mutane ya faɗa musu magana, zuciya ta mun wata daban, minahikin Allah na. Kowane na minahikin Allah ne. Shi yasa Allah ya ce mu'minai na cewa mun imani, Allah ya ce ƙarya ne, wa ma hum bi mu'minin. Ya ce wa ma hum bi mu'minin yukhadi'una Allah, dai yaudara ce suke wa Allah, amma ba mu'mine ba ne. To abin da abina hici kenan. Jama'a, ko wata ɗabi'a da mutane sun ka koya yau, sai kaga in an zo wajen mai kuɗi, ko an zo wajen wani babban malami, ko an zo wajen wani mai mulki, Ko wajen wani ɗan siyasa, sai ai ta yabo, ai ta yabo, ai ta yabo. Da an yi ta garka, ai ta ɓaci, ai ta ɓaci. Kowa haka nan mina aikin Allah na. In kuna da limami wanda haka nan mina aikin Allah na. In kuna da malami wanda haka nan mina aikin Allah na. In kuna da wani jagora wanda haka nan mina aikin Allah ne. Kuma innal munafiqina humul fasiqun. Wa'ada Allahu al-munafiqina wal munafiqat.
وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم.
Allah ya ce wa'ada Allahu al-munafiqina, Allah ya alƙawari ga munafikan Allah maza, wal munafiqati da munafikan Allah mata, wal kufara da kahirai, ya musu alƙawarin nar jahannama, wuta jahannama, da su da kahirai duk wuta jahannama za su tare. Khalidina fiya, an kaddara musu dawama ciki, hiya hasbuhum, jahannama ta ishe su, wala anahumullah, Allah ya ɗebe musu albarka, ko bi sun ka samu bai albarka. Saboda haka jama'a ku kula, ku bar minahici. Ai bari mu tashi mu je wajen wane, to wane ka san ba ku tare da shi, a to ba bai dan abinci na ba, tir da mugo abinci da zai kai mutum jahannama, tir da abin da zai kai, musamman ku matasa. In an ce za a yi wanga taro, waɗanga za su taro, sai kaga duk an ɗebe fassa an sa ta wanga masu taron nan. In sun ka to ce muna da mutane nan wurin, sai a ba su kuɗi. Gobe an ka ce wanga zai taro, sai su taho kuma su ɗebe wa'ancan, kuma sun koma nan. Wannan mina hika Allah na fa, wa'annan mina hika Allah na, kuma ‘yan wuta ne. Ita jahannama hiya hasbuhum, ta ishe su, wala ana humullah, Allah ya ɗebe musu albarka. Walahum azabun muqimin, suna da azaba tabbatacciya. Jama'a ku zama masu gaskiya. Shi in kai gaskiya mi zai same ka? Alaga wata malam, muna neman ka taimaka mana, ka goyi ba mu, kace ba ni ku ba ni taimaka muku. Ni ka san inda nake, ban kama ma, mi zai maka? Mi zai iya ma? Babu abincin ka gare shi, babu abin shan ka gare shi, babu sutura ka gare shi, babu ajalin ka gare shi, babu aikin ka gare shi, bai da aljanna bai da wuta, mi zai ma? Kallo ɗaya zai yi. Amma mutum ya jingina gare ka, yana ganin kai an nashi, ka an shi kuɗi nai, ashe wai kai minahikin Allah kake tunani ka kai, wanda in ba kai minahici ba ka samun kuɗi. To annabi ya ce alamatul munafiqi thalathun, alama minahici uku ta. Alamatul munafiqi thalathun, alama minahikin Allah uku ta. Minahikin Allah na da alamomi guda uku. Ko malamin ku na adda wannan alama minahikin Allah na. Na ɗaya, iza wa'ada akhlafa, in yayi alƙawari sai ya saba. Dan me za ku wa mutane alƙawari ku to ku saba? Dan me za ku balagaggu da ku? Ba yara ƙanana, balagaggu da ku, masu hankali ba mahaukata ba. Dan me za ku yi alƙawari ku tayat? Dan me za ka mai da kanka mai na haƙin Allah? Kai jama'a ku ji tsoron Allah. Jama'a ku ji tsoron Allah. Allah yana ganin ku abin da kuke yi. Alamatul munafiqi thalathun, iza wa'ada akhlafa. Idan ya alƙawari sai ya saba. Wa idza haddasa kadhaba. In ya zo yana ba da labari sai shi ƙarya. Ai wato muna do wato jama'a wani na mu jama'a kaza na, bakin makareci don ya ashi kuɗin su. Kai me aka yi da wanga abu? Da hankalinku jama'a, da hankalinku. Wa iza atumina khana, kuma ya an ka ba shi amana, an ka ce wanga ɓangare kai mun ka ba shi wani mace amana sai ya yaudara. To duk wanda a haka nan dan wuta na. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Allah ya yaba wa mutanen kirki, ya ce mina mu'minina rijalun, cikin mu'minai akwai maza ma'amintattu, sadaqu ma ahadullah alai, duk abin da sun kai alƙawari da Allah, duk abin da sun kai alƙawari da mutane sun cika shi. Sadaqu ma ahadullah alai. Fa minhum man qada nahabahu, cikin su akwai wanda rayuwa ce ta ƙare, ya rasu, ko gobe an ka ta labari ana cewa wani yana da gaskiya. Wa minhum man yantazir, cikin su akwai wanda yana nan yana jira. Duk masu gaskiya ga abinci suka ci.
Wallahi bida abinci na muka yi. Shi irin waɗanga maganganu, in ka ce a haka nan ina za mu ci abinci? Kai ko masu gaske na farko Allah cewa ma ja'alnahum jasadan la
وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين.
Kai ko na farkon Allah ce yayi wa ma ja'alnahum jasadan, ba mu sanya su jiki sandararre, la yakuluna da'amu, ba su ci abinci ba. Kai abincin da magabata ka ci koci ne kana yi. Ni na karanta cikin magabatan malaman musulmi da sun ka wuce, akwai wanda in zai ci abinci sai an samu katon rago guda an gashe shi, har da kai aka kawo mai da ƙafafu, sai ya caye shi sannan ya fara ci abinci. Sai ya caye shi sannan ya fara ci abinci. Bale ka ce wai ba su ci abinci, ai abinci na muka bida. Saboda haka ku bi Allah subhanahu wata'ala. Allah na kula da ku, komi kaka ci ya sani, kuma shi zai baka shi in ka bi shi. Wayancan ma da kuka ji sun ji tsoron Allah, sun tsaya gare Allah, ya ce wa ma ja'alnahum jasadan, ba mu sanya su jiki sandarare, la ya'kuluna da'ama, ba su cin da'ami, ba su ci abinci ba. Allah ya ce ba mu sanya su haka nan ba. Kuma wa ma kanu khalidina, wa da kuka mutuwa su ma haka suka mutuwa, ba dawama suka yi ba. Saboda haka jama'a, ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ku yi abin da Allah ya umarce ku. Saboda haka cikin mu'minai akwai rijalun sadaqu ma ahadullah alai, wa minhum man qada nahabahu, cikin su akwai wanda mutuwa ta yi, rayuwa ta ta kare, wa minhum man yantazir, akwai mai jira cikin su, ma badalu, ba su canza a gaske su ba, tabdila canzawa. Allah ya ce li yajziya.
ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما.
Allah ya ce abin da yasa ya kai yabon masu gaskiya, li yajziya sadiqina bi sidqin, don masu gaskiyat, li yajziya Allahu sadiqina bi sidqin, don masu gaskiyat Allah ya saka musu da gaskiyarsu. Wa yu'adhibal munafiqina, shi ya azaba ga munafikai in sha in ya ga dama ya ƙyale su ga minahici, su yi ta minahici suna ansa kuɗin mutane. Ka ga wanga kwamiti, ka ga wanga kwamiti, wai yanzu kowa kwamitin bai da kuɗi. Har an kai wa mutum shi yi karatu makaranta ya sauke, in ya sauke sai ya samu abin nan waya babba, sai shi yi ƙira'a, ya yi kaset, sai ya kira lancin. Ya lokacin siyasa na ya sauƙi lancin zai yi. Kai jama'a, ku ji tsoron Allah. Duk wani arziki na roƙe-roƙe haramun na. Ko wani arziki na roƙe-roƙe haramun na. Annabi ya tai, an ka tai an ka kawo dukiya gare shi, ya aje ta, ba ya shi ba ya so. Wasu sun ka taho ya ba su, sai Hakimu bin Hizam ya roƙai, ya bashi, ya kai gida, ya dawo ya ce to wannan dukiya dai ko in roƙi manzo Allah ko ka in roƙai bai dai komi da ita, rabe ta zai. Ya koma roƙo ne ya bashi, ya kai gida, ya dawo ya zaune ya dibi dukiyar ga, ya ce to ko dai na ƙara roƙo ne ko ban ƙara roƙo ne, wasu roƙo ne za su yi. Sai ya koma roƙo ne, sai annabi ya bashi, sai annabi ya ce ya Hakimu, wannan dukiya abu na halattacce mai daɗi, in an baka ita da daɗin rai Allah zai maka albarka cikinta, in ba a baka da daɗin rai ba Allah ba zai sa maka albarka ciki ba. Sai Hakimu ya gane ran manzon Allah ya ɓaci. Ɓatawa manzon Allah rai haramun na, roƙo ne na an kai ba, ɓaci ne an kai ba, roƙo ne na an kai ta yi, an ka roƙe har sau uku lokaci guda rai ne ya ɓaci. Me kuka zato in ran annabi na ɓaci in ana roƙo ne, wa kuka zaton ku ita roƙo ne bai ɓaci? Kowa ya mai da kai ne maroƙi, kowa ya mai da kai ne maroƙi. To duk abin da ka samo cikin roƙo, in dai baka cikin waɗanda shari'a ta ba izinin roƙo, haramun ne shi da kuɗin yanki da nafin duk gudana. Da shi da kuɗin yanki da nafin duk gudana, babu bambanci. Irin manzon Allah na ɓaci da roƙo, ran wa bai ɓaci da roƙo. Kai jama'a, ku ji tsoron Allah. Liyajziya sadiqina bi sidqin wa yu'adhibal munafiqina in sha'a aw yatuba alaihim wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah ya kasance mai gafara mai rama. Jama'a, ku ji tsoron Allah, kuma ku yi hankuri da wannan tunatarwar da ni muku. Ni ina ganin wajibi na in tunatar da ku wannan.
Ni ina ganin wajibi na gare ni in tunatar da ku wannan. Saboda haka shi yasa ni tunatar da ku, ku yi hankuri, ku yi ƙoƙari ku bi Allah subhanahu wataala. Allah ya ce:
ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون.
Wato kamata ya yanzu irin yanzu 'yan kasuwa minahici ta kama ci kamar yanzu haka. Wato ko da ko lalura gare ka ta roƙo, ka aje ta sai bayan wata 3 nan gaba sannan ka yi. Abin da ya kamata kenan, sai bayan wata 3 nan gaba. Wani ɗan siyasa ya taho gidana ya ce min, "Malam, zai maka aiki." Ni ce, "Da kyau, lalle ko ina son aiki, amma ba lokacin siyasa ba. Kana iyawa?" Ya ce. Ni ce, "To kai kamin siyasa ta taho." Sai ya fara. Shi kenan sai ya kwashe kayan ya tayate. Sai da an ka kiɗan gangan siyasa, na tashi karatu nan Birnin Kebbi ran Alhamis, ina zuwa sai ni ga kaya. Ni ce, "Wa kawo su?" An ga ce ya kawo su. Ni ce, "A faɗa mai maza ya kwashe kaya ne, a faɗa mai maza ya kwashe kaya ne. Na gaya mai ina son aiki lokacin siyasa, wai ban so nai, wai ban kamna tai, fushi nake da shi, shi yasa ban son aiki, ba ni son aiki ne." Kuma ina ba ku shawara, duk wanda adda wata buƙata ta roƙe-roƙe ya aje ta sai bayan wata 3 nan gaba. Wanda ka yi na Allah zai yi, wanda ka yi don wata manawa ya baka ya ƙara gaba ya ɓaci ubanka. Wallahi dattijawan gaba na Allah na ba, wallahi malaman ka ba na Allah na ba, kullum mutane suka yi da roƙo. Ku ko ku ji tsoron Allah, masu roƙon ku ku ɓace su, su sun ka gita kansu ga ɓaci, waɗanda ba su roƙe ku ku ɓace su. Wallahi gaibu samawati, gaibin sama bakwai da ƙasa na Allah ne. Wa ilaihi yurja'u al'amru, wuri ne aka mai da al'amari kullu dukansa. Mu ɗin ga da mu da ku da sauran jama'a, wurin Allah za a dawo da mu. Ilaihi yurja'u al'amru kullu fa abuduhu, ka bauta wa Allah, ka yi abin da Allah ya umarce ka gwargwadon iyawarka. Wa tawakkal alaihi, kuma ka dogara ga Allah. Kakka dogara ga wani malami, kakka dogara ga wani mai kuɗi, kakka dogara ga wani mai mulki, kakka dogara ga wani ɗan kasuwa ko wani ɗan siyasa, kakka dogara ga kowa. Fa abuduhu wa tawakkal alai wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malu. Allah ubangijin kai bai rafkana ga duk abin da kuke aikatawa ba. Allah kai muka roƙo bi asma'ikal husna, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka yahe mana zunubanmu, Allah ka haɗa kanmu, Allah ka yi mana zaɓi, Allah ka yi mana.